Wannan ce, akarmakallahu, ina neman ƙarin bayani akan hadisin Ka'ab bin Malik na ba da wani abun hannunsa saboda jin daɗin yafe masa da Allah ya yi. Yace saboda tabbas masu walimar sauka ita ce hujjarsu.
Ai shi ba saukar Qur'ani yayi ba. Shi aya ta sauka ta tabbatar da Allah ya karɓi tubar shi. Akwai bambanci tsakanin abin da ya zo na bushara daga Allah da ƙoƙari da kai ka haddace Qur'ani. Kuma ba haka ake fahimtar nassosa ba da molan kai. Kai ka ɗauko nassi na Alkur'ani ko na sunna ka ce wannan hujja ne akan kaza. Dole sai ka dubi magabata wayan ka fahimtar wannan nassin irin fahimtar da kai. Haka malamai kamar Imam Shatibi rahimahullah a cikin littafin sa Al-I'tisam ya ce yana cikin bid'a mutum ya fahimci nassi sabanin yadda magabata suka fahimce shi. Ka dubi sharhin wannan hadisi a cikin Fathul Bari da sauran duka shuruh na Bukhari. Babu inda wani malami ya ce wannan sadaukarwa da Ka'ab ibn Malik yayi na dukiyar shi dan farin cikin Allah ya karɓi tubar shi yana nuna wanda ya haddace Qur'ani yayi walimar saukar Al-Qur'ani ko walimar haddace Al-Qur'ani ko kusa. Mun faɗa tun da cewa malaman Saudi Arabia sun yi fatawa wanda Bin Baz shine shugaban fatawar. An tambaye shi yana halatta in an yi saukar Alƙur'ani a yi walima? Suka ce ba mu san wani dalili ba a cikin Alƙur'ani ko sunna ko aikin sahabbai. Ba mu san wani dalili ba a cikin Alƙur'ani ko sunna ko aikin sahabbai na yin walima dan an yi sauka. Irin wa'annan malamai su ce ba su wani dalili ba. Kuma wannan hadisi na Ka'ab sun san shi. Kai ka zo ka ce wannan hadisi na Ka'ab hujja ne akan yin walima, min ana laka hada? Ƙwarai. To inda wasu mutane suka rude, an samu wasu malamai da ya ku cikin malaman Saudiya su sun ce babu laifi a yi, amma ba su kawo dalili ba. Su ko wannan sun kawo dalili, sun ce ba mu san wani dalili ba, sun kore cewa babu dalili. Su ko wanda suka ce ana iya yi, ba su kawo dalili ana yi ba. Da haka magana tabbatatta ba wani nassi da zai zama madogara akan yin walimar sauka Alkur'ani wadda makarantun Islamiyya suke yi. Haka mun ji tsoron Allah mu bi wata hanya ta samun shigar kuɗi wadda ba walima ba.
Wannan ya ce, akarmakallahu, Banu Isra'ila a yau akwai su a ban ƙasa, sannan a wani gari suke? Sannan wanda ya tarawihi yana yin ƙiyamun laili?
Wanda ya tarawihi ya yi ƙiyamun laili, da haka ba sai sake maimaitawa ba. Bani Isra'ila su ne Yahudawa, Yahudawan yau. Ana kiransu Bani Isra'il, dan tushensu asalinsu daga Isra'ilu ne. Isra'ilu kuma shine Annabi Yaqub. Asalin Yahudawa daga tsatson Annabi Yaqub ne. Annabi Yaqub shi ake ce mai Isra'il. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Isra'ilu shine Yaqub. Daga ƴaƴansa zuriyarsa su ne Yahudawa. Sai dai a nan ya kamata mu faɗaka. Ce ma ƙasar Yahudawa ta yau wanda suka mamaye ƙasar Palestine, ce mata ƙasar Isra'il kuskure ne. Kuskure ne. Baya halatta a kirawo ƙasar Yahudawa ta yau da sunan Isra'il. Wani abu da ya fi wannan muni, wasu limamai a sallar tarawih wajen kunuti, sai da suna cewa Allah la'ani Isra'ila, Allah la'ani daular Isra'ila. Suna wala ana annabin Allah ne. A Yahudawa wayo suka yi maku, suka ce ma ƙasar Isra'il, wato ƙasar Annabi Yaqub. Mutane ba su sani ba suna ce Allah la'ani Isra'ila, Allah la'ani ƙasar Isra'ila. Suna la'ana annabin Allah ba su sani ba. Da haka wani malami ya rubuta littafi ya samu suna Daulatul Yahud, ƙasar Yahudawa wanda suka ƙwace daga bani daga Falastinawa. Ƙwarai, da haka ba a ce ma wannan ƙasar Isra'ila dan ƙarya ce, ba Isra'ila ba ce, dan Isra'ila sunan annabin Allah ne. Da haka sai mu kiyaye in za mu yi bayani akan ta wace ƙasar Yahudawa ko ƙasar da Yahudawa suka mamaye.
Ko a dunkule ka ce ƙasar Yahudawa da ke yankin Falastin, amma kar ka ce ƙasar Isra'il.
Wannan ce Allah ƙara wa malam lafiya da ilimi da hasken makaranta. Shi menene hukuncin cewa kamar yadda kuke haka ake ba ku shugabanni?
Na rubuta risala kan wannan matsala. Na ji wani malami, Malam Abdulrazak Haifan, abun mamaki wallahi ƙwarai. Duk wanda ya saurari wa'azin wannan malami zai fahimci cewa yana research. Tabbatar da wannan sai gashi ya yi wata kwaba. Wanda na yi mamaki wannan kwabar. Yace abin da wani ya faɗa na cewa wai kamar yadda kuke haka za a shugabance ku. Sai ce wannan magana banza ce. Kalmar farko kenan. Yace ta saba ma shari'a. Kalma ta biyu kenan. Yace hadisin ta ƙarya ne. Na yi mamaki wa'annan lafuzza da suka fito bakin wannan mutum. To da can na samu da wata risala da na samu ta suna Ummalukum a'malukum. Shugabanninku ayyukanku, ko ayyukanku su ne shugabanninku. Wato yadda kuke haka ake zaba muku shugabanni. To wannan asali ba hadisin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma hadisi ne da'ifi. Kamar yadda Albani yayi bayanin wannan a cikin silsilatul hadith sahiha ad-da'ifa, in ban mance ba ƙarƙashin hadisi na 320 ya ce hadisin da'ifi ne. Sana ƙarshe ya ta'aliki ya ce amma wannan magana tarihi yana saba mata. To ina tsammanin wannan ta'aliki da Albani yayi a cikin da'ifa shi ya rudi Malam Abdurrazzaq Haifan, sai ya ƙara ma miya gishiri. Shi Albani cewa yi wannan hadisi tarihi ya saba mashi, domin an samu shugabanni salihai talakawa mutanen banza. Yace an samu wannan so da yawa. To wataƙila ko shi ne Malam Haifan ya dogara da shi ya ce magana banza ba shari'a bace, ƙarya ce, ban sani ba, amma na fi zaton wannan shi ya ja shi. Ya manta ko bai sani ba cewa wannan kalma sahabbai da tabi'ai da sun faɗe ta, ba hadisi bace, amma asar ne wanda aka samu daga magabata salafus salih. Sun faɗi wannan kalma ummalukum a'malukum, sun faɗi kamata kunu yuwalla alaikum. Kuma suka ce asalin wannan kalma cewar Allah madaukakin sarki, cewa Allah madaukakin sarki wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Wannan aya tana da wannan ma'ana, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. To lokacin na kalli wannan bidiyo na Abdurrazzaq Haifan yayin wannan magana, da ina da waya ce muna waya, amma saboda yawan bacewar waya, dokewar waya, sai zama yanzu ban da waya ce. Dan Allah ya san da ina lamba ce da na kira shi. To daban da wayar sai na rubuta risala, sai na sa mata sunan Thubutu Asar kama takunu yuwalla alaikum. Thubutu Asar kama takunu yuwalla alaikum, raddun ala Sheikh Abdurrazzaq Haifan alladhi yunkiru. Fa alhamdulillah na buga shi kuma na yaɗa shi, duk da ban samu damar yaɗa shi da ya kamata ba, amma dai ta hanyar WhatsApp na tuttura shi ga sauran ƴan uwa, kuma ina fata Allah sa Malam Abdurrazzaq ya gan shi. Domin gaskiya abin da ya faɗa ɗin nan kuskure ne ƙwarai da gaske. Maganar salaf kace mata maganar banza ce. Salaf suka faɗi wannan, cikin su akwai Hassan al-Basri, akwai malamai daban-daban kafin Hassan al-Basri da bayan shi da suka faɗi wannan kalma, ka zo ka ce maganar banza ce. Kuma alhali wani malami ɗan ƙasar Jazair, ƙasar Algeria, ya rubutu akan wannan matsala, ya samu littafin suna kamata kunu wallahi alaikum, wanda a cikin littafin na fitar da risala ta mai sunan ummalukum wa amalukum. Daga cikin ta na sake komawa na fitar da thubutu asar kamata kunu wallahi alaikum raddun ala Abdurrazzaq Haifan.